Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kakkausar suka game da ƙaruwar cin zarafin yara a wasu ƙasashen yankin Sahel. Mazauna kan iyakar Najeriya da Nijar sun jinjina kan yadda cikin makonni kaɗai aka wato sojojin Nijar suka kama kasurguman 'yan bindiga biyu. Isra'ila da ke ci gaba da lugudan wuta kan Gaza ta sanar da karɓe iko da ɗaukacin iyakokin yankin da Masar. Ga labaran B da B, bari mu soma da wannan. Gwamnatin jihar Yobe da haɗin gwiwar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da kuma ƙungiyar samar da daidaito wajen rabon allurar rigakafi na Canada na shirin yi wa mata akalla 350,000 masu shekaru tsakanin 9 zuwa 14 daga ƙananan hukumomin jihar 17 allurar rigakafin cutar kansar mahaifa. Bayanai na nuna an ƙaddamar da wannan shiri ne a makarantar gwamnati na mata zalla da ke birnin Damaturu. Ali Musa Yawale, daraktan ma'aikatar yaɗa labarai a Yobe, kuma shugaban wayar da kai na al'amuran da suka shafi rigakafi a jihar, ya yi mana ƙarin bayani.
Yanzu haka magana da nake da kai ina a garin Dapchi ne, wato ƙaramar hukumar Bursari da ke jihar Yobe ɗin, don in ga yadda abun yake gudana. Kuma alhamdulillahi al'umma sun ba da haɗin kai, jama'a sun ba da haɗin kai saboda abun ya samu faɗakarwa yadda ake so, kuma sun fito suna ba da 'ya'yayensu saboda yawancin al'ummarmu sun san illar da wannan kansa ko ciwon daji da yake yi wa musamman ma iyayenmu mata. Don haka sun ba da haɗin kai, yara da 'yan shekaru 9 zuwa 14 ga su nan yaga yaga ana ta musu wannan alluran rigakafi. Kuma ba mu samu wata matsala ko rahoton wata matsala ba dai har yanzu a faɗin jihar Yobe. Kuma ka san dai shi wannan gari na Dapchi wato yana da nisan kamar kilomita 100 ne daga Damaturu, fadar mulkin gwamnatin jihar Yobe. A yanzu haka dai halin da ake ciki kenan, kuma abin na gudana ba tare da wani matsala.
Ali Musa Yawale. Majalisar Wakilan Najeriya ta ƙudiri aniyar gudanar da bincike kan gagarumar rage ma'aikata da babban bankin ƙasar CBN ke yi a baya-bayan nan. 'Yan majalisar sun zartar da ƙudirin ne yayin zaman da suka yi jiya Laraba, inda suka amince da ƙudiri da ɗan majalisar mai wakiltar Nasarawa Jonathan Gaza ya gabatar. A 'yan watannin nan babban bankin ya kori ma'aikata sama da 300 da suka hada da daraktoci da wasu manyan jami'ai da ƙanana. Al'umma da ke zaune a ƙauyuka da ke kan iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar na ci gaba da nuna jin daɗinsu da kama kasurgumin ɗan ta'adda Ɓaleri da ke addabar waɗannan yankuna. Jami'an rundunar Operation Farautar Bushiya ne suka yi ram da shi a ƙauyen Gidan Rumji da ke jihar Maraɗi a Nijar. Abin da ke zuwa ƙasa da makonni 2 bayan kama ɗan ta'adda Kacalla, wanda shi ma ya yi kaurin suna wajen kai hare-hare. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake tabbatar da kamun, babban kwamandan rundunar Operation Farautar Bushiya, Kanal Muhammad Niyandu, ya ce kamun na Baleri babban nasara ce ga ɓangaren tsaron ƙasashen biyu. Shi ma a nasa ɓangare, gwamnan jihar Maradi Isufu Mamman ya yaba wa ƙoƙarin jami'an tsaro na kama ƙasar gumin ɗan ta'addar.
Jami'an tsaro na jihar Maradi, musamman na Operation Farautar Bushiya, tsaye suke saboda su tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Jiya Allah ya ba mu sa'a mun caɓo Baleri da mutum 66.
Ko yaya jama'ar yankunan da wannan takadari ke addaba suka ji da wannan kamu? Ga wasu daga yankin Jibiya ta Najeriya da kuma ƙauyukan Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
Rabon da a ce ɗan ta'adda ya shigo a garin Jibiya gaskiya a yanzu mun yi wata 7. Babban matsalar dai da muke so dai mutanen nan gaskiya in dan a ce a kai su kotu a masa hukunci ko wani abu, gaskiya bai, saboda mutanen nan dai ko an sako su zuwa za su ƙara komawa gidan jiya.
Wani labari ne wanda ya zo mu cikin ainihin bazata, kuma wanda mun jima muna jiran shi, ma'ana mun jima muna addu'o'i kuma muna ƙoƙarin ba da gudunmawa ta ɓangarori daban-daban na ganin cewa jami'an tsaron mu sun samu wannan nasara, kuma alhamdulillah mun ji daɗi sosai da wannan samun labari.
Baleri shine babban yaron ƙasar gumin ɗan ta'adda Bello Turji, kuma shi ma yana da tasa daba ta kansa da yake amfani da ita wajen ƙaddamar da hare-hare kan jama'a ba gaira ba dalili. Tuni masana tsaro suka kwatanta wannan kamu a matsayin ci gaba da zai samar da kwanciyar hankali a yankunan da Balir ke addaba. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To, gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta kafa wani kwamiti da zai yi nazari akan tsarin karɓar sabbin mayaƙan 'yan ta'adda da suka tuba domin sauya musu rayuwa. An dai fara gudanar da tsari ne a shekarar 2019, amma ake ganin akwai buƙatar gyara, wato gyara wasu kurakurai da aka ci karo da su wajen aiwatar da shirin. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Daraktan hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta duniya mai kula da yankunan yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka, Abdurrauf Yankonde, ya yi wannan gargaɗi ne yayin zantawa da kamfanin dillancin labarai na AFP a Brussels. Yankonde ya yi tattaki zuwa babban birnin ƙasar Belgium ne domin jan hankalin ƙungiyar EU kan buƙatar baiwa sassan nahiyar Afirka cikakkiyar kulawa, la'akari da cewar yanzu haka fiye da mutane miliyan 10 suka zama 'yan gudun hijira a bisa tilas a dalilin matsalolin tsaro, a daidai lokacin da hankulan manyan ƙasashe suka fi karkata ga yaƙin Rasha da Ukraine. Jami'in ya ce girman barazanar matsalolin yankin Sahel a bayyane yake, la'akari da cewar tuni halin da ake ciki a ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso ya fara barazanar fantsama zuwa makwabtan ƙasashe, musamman ma ta fuskar kwararar 'yan gudun hijira baya ga hare-haren 'yan ta'adda da akan fuskanta.
Sai a yi mana aikin gafara saboda wannan kutse da muka samu. Asusun tallafa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi kakkausar suka game da ƙaruwar wato cin zarafi da take hakkin ƙananan yara a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar sakamakon ta'azzarar ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto. To, na gani har yanzu dai muna da matsalan na'ura. To, an yi garkuwa da wani ficaccen lauya kuma shugaban ƙungiyoyin farar hula a Burkina Faso 'yan sa'o'i bayan sallamarsa daga gidan yari, inda ake tsare da shi tun farko. Cikin sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce jami'an tsaro sun rako Guy Herve Kam wani fili da ke kusa da gidansa ne suka bar shi a can. Sai dai nan take wasu gungun 'yan bindiga suka yi awon gaba da shi zuwa wani wuri da kawai yanzu ba a san inda suka kai shi ba. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da aka yi garkuwa da wani kanal ɗin soji na ƙasar Emmanuel Zoungrana, shi ma jim kaɗan bayan da kotun soji ta wanke shi da zargin cin amanar ƙasa. Kotu a Togo ta yankewa wasu ɗalibai biyu masu shekaru 21 zuwa 24 hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari bayan samun su da laifin zargin shugaban ƙasa a shafin TikTok. Ana sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. An shafe watanni da dama ana fama da matsanancin yanayin guguwar El Nino a gabashin Afirka, yayin da aka yi mamakon ruwan sama babu kakkautawa a wasu ƙasashen yankin, lamarin da ya haddasa barna mai tarin yawa. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da wasu ƙasashe ke fuskantar fari mai tsananin gaske. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Dama dai masana sun yi gargaɗi game da irin ɓarnar da guguwar ta El Nino za ta yi. A ƙasashe daban-daban da guguwar ta yi ƙamari ta haifar musu da sabbin ƙalubale da yanzu haka al'ummar ƙasashen ke cikin wani yanayi. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo da Kenya da kuma kudancin Zambia sun nuna yadda aka yi fama da ambaliyar ruwa sakamakon mamakon ruwan sama ba ƙaƙƙautawa. A baya-bayan nan dai ma'aikatar jin ƙan jama'a a lardin Tanganyika da ke Congo ta bayyana cewa tana shirye-shiryen sake ginawa waɗanda suka rasa matsugunansu gidaje. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan ya bayyana cewa a birnin Kalemie da ke yankin Tanganyika kawai sama da gidaje 2,280 ne suka ruguje sakamakon mamakon ruwan sama ba ƙaƙƙautawa.
Bari mu koma rahoton Azima Bashir Aminu dangane da ƙorafin asusun tallafa ƙananan yara na UNICEF.
UNICEF ta ce an samu karuwar cin zarafin yara a ƙasashen na Sahel uku da kashi 70 daidai lokacin da ayyukan ta'addancin kungiyoyi masu ikirarin jihadi da sauran masu riƙe da makamai ke ci gaba da ta'azzara a yankin. Dukkanin ƙasashen uku na Mali da Burkina Faso da kuma Niger na ƙarƙashin mulkin soji ne bayan juyin mulkin da suka fara fuskanta tun daga shekarar 2020, inda yanzu haka fararen hula ke ci gaba da ɗanɗana kudarsa a hannun mayaƙan 'yan ta'adda, yayin da Mali a ɓangare guda ke kuma fuskantar Barazanar 'yan aware. Cikin watanni ukun ƙarshen 2023, daraktan shiya ta UNICEF Gilles Bagnino ta ce an fuskanci mafi ƙololuwar cin zarafin ƙananan yara a ƙasashen uku, ciki har da tilasta musu ɗaukar makamai don yaƙi a ƙarƙashin ƙungiyoyin 'yan ta'addan baya ga yi musu kisan gilla. A cewar jami'ar, ko shakka babu za a samu lafawar ayyukan ta'addanci a Sahel muddin aka bayar da cikakkiyar kariya ga ƙananan yara, lura da cewa da su ne ake amfani wajen aikata kaso mai yawa na ta'addancin yankin.
Sakamakon farko na zaɓen Afirka ta Kudu na nuna cewa jam'iyyar ANC mai mulki ta kama hanyar rasa rinjaye da ta shafe sama da shekaru 30 tana riƙe da shi a majalisar dokokin ƙasar. Kuma muddin sakamakon zaɓen ya tafi a haka, to dole ne sai ANC ta nemi kawance kafin ci gaba da mulki, kuma hakan shine karon farko a tarihin Afirka ta Kudu tun bayan mulkin wariyar launin fata.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Isra'ila ta sanar da karɓe iko da yankin kudancin Gaza da ke iyaka da Masar yayin da take ci gaba da ruwan wuta a Rafa duk da umarnin kotun duniya na dakatar da hare-haren. Aisha Jibril Ahmed na ɗauke da ci gaban labarin.
Isra'ila, wadda ta ƙaddamar da munanan hare-hare tun bayan harin da mayaƙan Hamas suka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba bara, ta ce ta karɓi iko da yankin Philadelphia mai nisan kilomita 14 daga Masar, wadda ta ce ana amfani da shi wajen safarar makaman da ake kai mata hari. Mai magana da yawun sojin ƙasar, Admiral Daniel Hagari, ya sanar da aikin samaman da dakarun ƙasar suka yi akan iyakar da kuma gano akalla hanyoyin da ake amfani da su domin shiga yankin ta ƙarƙashin ƙasa guda 20. Sai dai Masar, wadda ta daɗe tana shiga tsakani domin kawo ƙarshen rikicin tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, ta musanta ikirarin samun hanyoyin da mayaƙan Hamas suka yi ta ƙarƙashin ƙasa. Wata majiya daga manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta ce Isra'ila na gabatar da wannan labari ne a matsayin hujja domin ci gaba da kai hare-haren da take yi a Rafa da kuma tsawaita yaƙin da ke gudana. Masar ta ce yunkurin ƙwace Philadelphia da Isra'ila ke yi na iya saba yarjejeniyar zaman lafiya ta shekara ta 1979, duk da yake babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin ƙasar.
Iran ta fara rijistar 'yan takarar shugaban ƙasa hukumance gabanin zaɓen gaggawa da za a yi a watan gobe domin maye gurbin marigayi Ibrahim Raisi da ya rasu a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu. Tun da farko an tsara gudanar da zaɓen ne a shekarar 2025, amma za a gaggauta saboda mutuwar shugaban ƙasar ba zato ba tsammani a ranar 19 ga watan Mayu. Ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Amnesty International ta ce aiwatar da hukuncin kisa a faɗin duniya ya kai ƙololuwa a cikin kusan shekaru 10 a shekarar 2023 a cikin wani rahoto da ta fitar a game da yadda ake amfani da hukuncin kisa. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton na Amnesty ya ce jimillar mutane 1,153 ne aka aiwatar da hukuncin kisa a kansu a shekarar da ta gabata, ƙarin kaso 30 kenan idan aka kwatanta da wanda aka yi a shekarar 2022. Wannan ne adadi mafi yawa da Amnesty ta ruwaito tun bayan shekarar 2015, lokacin da aka aiwatar da hukuncin kisa akan mutane 1,634. Sai dai duk da karuwar wannan al'amari na aiwatar da hukuncin kisa, ƙasashen da suke aiwatar da shi a cewar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty sun ragu ainun. Shugabar Amnesty Agnes Callamard ta ce duk da koma bayan da aka samu a wannan shekarar, musamman ma a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen da ke aiwatar da hukuncin kisa suna ci gaba da raguwa. Ƙasashe biyar da aka fi aiwatar da hukuncin kisa a cikinsu a shekarar 2023 su ne China, Iran, Saudiya, Somalia da Amurka, a cewar rahoton na Amnesty.
Ministocin harkokin wajen ƙungiyar tsaro ta NATO sun hallara a birnin Prague yau Alhamis domin duba kiranye-kiranye da ake wa shugabannin ƙasashe da ke ƙawance da su ɗage takunkumin hanawa Ukraine amfani da makaman ƙasashen yamma wajen kai hari cikin ƙasar Rasha. Taron na kwanaki 2 a babban birnin ƙasar Czech na da nufin mayar da hankali kan kunshin tallafi ga Ukraine yayin taron ƙungiyar tsaro ta NATO da za a yi a birnin Washington a watan Yuli. To idan muka koma nahiyar Afirka. Sojojin Sudan sun yi watsi da kiran Amurka na komawa tattaunawar zaman lafiya da rundunar tsaron sa kai na RSF bayan wata tattaunawa da aka yi tsakanin Janar Abdul Fattah al-Burhan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ta wayan tarhon. A martani da ya yi kan tayin, Malik Agar, wanda shine na biyu bayan Burhan, Ya ce babu halarcin wato taron Jidda da ƙasar Saudiya ke jagoranta domin tattaunawar sulhu.